Ya wanda duniya ta makantar da shi, ya zaɓi adonta mai lalacewa mai ƙarewa, ya ma zubar da jinin mutane ko don ya ci zaɓe ko kuma don ya yi mulki akan mutane, ya sa aka zubar da jinin mutane. Allah yana kallon ka. Ya wanda ya ci mutuncin mutane don mulkinsa, ya keta mutuncin mutane, ya faɗi abubuwan da ba su kenan ba, ya kuma sace dukiyar mutane wadda aka bashi ita amana. Duk waɗannan saboda son duniya ya yi su. Babu shakka ka yi laifi, laifi mai girma a gurin Allah, kuma ka saba ma Allah mai tilastawa, zai kuma karya ka, kuma zai tilasta maka. Ka kiyayi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka koma cikin shiriya, ka nutsu, ka yi tunanin makomarka a gobe kiyama. Za ka shiga kabari babu kowa, babu mai rakiya. Duk wanda kake da tsammanin su za su raka ka su dawo. Ya wanda wannan duniya ɗin ta ruɗe shi, ya je ta mummunan aiki don tara halal da haram, ka ji tsoron Allah tun kafin lokaci ya kubce maka. Ka ji tsoron Allah kafin ka bar wannan dukiya, ka bar mata su ci gado, ka bar ƙasar da kai mata mulki da zalunci. Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓe ka kai kadai cikin farin likkafani, kuma za ka bar wannan duniyar. Ya wanda yake ta'ammuli da riba a cikin dukiyarsa, yana yaɗa ta cikin mu'amalarsa a tsakanin musulmai, ka ji tsoron Allah.